Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da sharhin littafin Kashfu Shubuhat wallafar Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab. Za mu tashi akan fasalin da yake bayani akan shubuhohin masu shirka da 'yan bid'a game da mas'alar ceto. Malam ya ce fa in qala atunkiru shafa'ata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa tabra'u minha. Idan ya ce da kai, wato mai shirka ko mai bid'a, shin kana musunta ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana barantuwa daga gare? Faƙul, ka ce da shi, la unkiruha wala atabarra'u minha, bana musunta ta kuma bana barranta daga gare shi, wato ceton. Bal huwa sallallahu alaihi wasallam ash-shafi'ul wal mushaffa, manzon Allah mai ceto ne kuma wanda aka bawa ceto ne, wa arju shafa'ata, kuma ina fatan samun cetonsa. Lakin shafa'atu kulluha lillah, sai dai ceto gaba ɗaya ga Allah yake ba ga wani ba. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a, kace ceto gaba ɗaya na Allah ne. Wala takunu illa min ba'di idhnillah, kuma ceto ba zai yiwu ba sai bayan izinin Allah, kama qala azza wa jalla, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce man dhallazi yashfa'u indahu illa bi idhni, waye zai yi ceto a wajensa in ba da izininsa ba, sai dai da izininsa. Wala yashfa'u fi ahadin illa min ba'di an ya'zana Allah fi, wani mai ceto ba zai ceci wani ba sai Allah ya bashi izini, kama qala azza wa jal wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su ceto ba sai ga wanda Allah ya yarda. Wala yashfa'u fi ahadin illa min ba'di an ya'zana Allah fi, Allah wani mai ceto ba zai ceci wani ba har sai Allah ya ba da izini game da wannan wanda za a ceta din, cewa ku ceci wani, kamar yadda Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su ceto ba sai wanda Allah ya yarda a ceta. Wa huwa la yarda illa tauhid, kuma Allah ba yarda da wani sai wanda yake ma'abocin tauhidi, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min, duk wanda ya nemi wani addini da ba na musulunci ba to ba za a karɓa daga ras ba. Fa idza kanat ash-shafa'atu kulluha lillah wa la takunu illa ba'da idhnihi, wato idan ceto ya kasance gaba ɗaya na Allah ne kuma ba zai kasance ba sai bayan izinin Allah. Wala yashfa'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wala ghayruhu fi ahadin hatta ya'zana Allah fi, annabi ko waninsa ba za su ceci wani ba har sai Allah ba da izini game da wannan ɗin da za a ceta cewa a cece su. Wala ya'zanu illa li ahli tauhid, kuma Allah ba zai ba da izinin a ceci wasu ba sai ma abota tauhidi. In ka san wannan, tabayyana laka anna shafa'ata kulluha lillah, zai bayyana a gare ka cewa gaba ɗaya ceto na Allah ne. Wa aqlubuha minhu, dan haka a wajensa nake nema ba wajen waninsa ba. Wa aqulu, ina cewa Allahumma la tuharrimni shafa'atahu, ya Allah kakka haramta min ceton manzon Allah. Allahumma shafi'uhu fiyya, Allah ka bawa manzon Allah ceto na, wa amsala hadha, da makamancin wannan. A wannan gabar malam yana mana bayani akan mafi girman shubuhar masu shirka. Sai su kira wani Allah, idan kai magana sai su ce ainihin wato kana musanta ceto ne, kai baka yadda annaba ko waliyai za su ceto ba. A ceto kala biyu, akwai ceto a duniya idan mutum ya shiga wani tsanani, mutum ya nema a cetar daga wannan hali da ya shiga. Sai ceto a lahira a ranar filin alkiyama a ceci mutum daga shiga wuta. To masu shirka sukan nemi ceto tun a duniya, ceton wani annabi ko wani wali, ta hanyar kiran wannan wali din. Idan kamar suka ji suna cewa ya Ali ko ya Hussein ko ya Sidi Abdulkadir Jilani ko kuma ya Ahmadu Tijjani ko ya Rasulallah, duk wannan kiran wani Allah ne da sunan neman ceto, wai su taimaka musu su wannan waliyan su ceto su a wajen Allah, Allah ya kuɓutar da su daga wannan hali. Kamar yadda suke ba da labarai a game da kisar wannan wanda ya shiga jirgin ruwa, wani wali wanda ya ce ka kira ni, ni zan kira Allah, domin baka isa ka kira Allah a nan ba. Kaga shi ya nemi ceton wali, wali kuma ya nema masa ceto wajen Allah. To wannan shine abin da malam yake nufi a nan, suna kawo shubuha da wannan. Kana hanawa sai su ce ai ka ba ka yadda da annaba suna ceto ko salai za su ceto, kana musanta ceto. Haka ceto a lahira sukan ce annabi ka cece ni, kamar mawaƙin da yake cewa ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni, da makamancin wannan. Duk kiran wani Allah ne. Ko mutum ya riƙa kiran wani wali yana cewa ka cece ni idan alƙiyama ta tashi. To duk wannan shubuhohin da za su kawo ma, amsar da zaka ba su shine ni na yadda da ceto, kuma ma ina neman Allah ya sa ni cikin ceton manzon Allah. Sai dai ceto gaba ɗaya na Allah subhanahu wata'ala ne. Ba wanda zai yi ceto a filin alkiyama sai Allah ya bashi izini. Ba wai hakan nan Allah ya niyya sa wani a wuta ba, wani annabi ya je ce Allah a fasa banda wannan na ƙwace shi. A'a, ba a wa Allah haka. A'a, sai Allah ya ba wa manzon Allah izini ya ce i ceto. Shi wannan mai ceton Allah zai ce i ceto.
Idan ya bashi damar ceto, sannan ya ce ga wanda zaka ceta, sai an shata mai, an nuna mai ceci wani da wani. To in ka fahimci wannan kenan, annabi ba shi da ikon ya ceci wani akan zaɓin kansa, sai wanda Allah ya zaɓa mai ce ceci wani da wani. To idan ta bayyana a gare ka cewa gaba ɗaya Allah ne zai ceton, ba wani ba. Shi manzon Allah kawai girmama shi Allah subhanahu wata'ala ya dusa shi wannan aiki na ceto. Kenan gaba ɗaya ceto na Allah ne. In ka fahimci wannan kenan, bai halatta ba ka riƙa addu'a kana cewa wa annabi ka cece ni, ko ya rasulullahi ka cece mu, ko waliwa na ka cece mu. A'a, kullum sai dai ka yi addu'a ka ce ya Allah ka sa ni cikin ceton manzanka, Allah ka sa ni cikin ceton manzanka. Domin shigarka cikin ceton annabi ƙara ɗaukakan matsayin annabin ne, Allah zai bayyana matsayin sa ranar alkiyama, kai ma kuma darajar ka ce a ranar alkiyama a ce manzon Allah ne ya cece ka. Kenan annabawa ba sa ceton wani sai wanda dama Allah ya niyyar ya cece shi da kansa, sai Allah ya umarci annabawan ya ce ku ceci wani. Wannan shine abin da malam yake ta nunawa, ya kawo ayoyi da Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a, da faɗin Allah man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Kaga nan ba mai ceto sai da izinin Allah. Sannan wala yashfa'una illa liman irtada, kaga wannan tana nufin ba wanda za su ceta su masu ceton sai wanda Allah ya yarda a ceta. Kaga kenan gaba ɗaya ceto na Allah ne. Fa in qala, idan mai shirka ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam u'tiya shafa'a wa ana atlubuhu mimma a'tahu Allah, annabi Allah ya bashi ceto, da haka ina nema a wajen annabi ya bani abin da Allah ya bashi. Fal jawabu, amsar da zaka bashi shine anna Allah a'tahu shafa'a wa nahaka an hadha. Eh, Allah ya ba annabi ceto, amma kai ya hana ka da ka roki wani Allah. Fa qala, Allah ya ce fala tad'u ma Allah ahada, kada ku kira wani tare da Allah. Fa idza kunta tad'u Allah, idan ka kasance kana roƙon Allah an yushaffi'a nabiyahu fika, da ya bawa annabinsa cetonka, fa ati'uhu fi qawlihi, to kai wa Allah biyayya cikin faɗin sa, fala tad'u ma Allah ahadan, kada ku kira wani tare da Allah. Wa aidan, bayan haka kuma ma fa inna shafa'ata udiyaha a ghairu nabi sallallahu alaihi wasallam, ceto an ba wanda ma ba annabi Muhammad ba. Fasaha, ya inganta annal mala'ikata yashfa'una, a cewa mala'iku za su yi ceto, wal afraqa yashfa'una, yara ƙanana da suka rasu kafin su balaga za su ceci iyaye, wal awliya yashfa'una, waliyai za su ceto. Gaba ɗaya wannan mun yarda da wannan, duk za su yi ceto. To a taqulu, shin zaka ce inna Allaha a'tahum shafa'ata wa atlubuha minhum? Su ma zaka ce tunda Allah ba su ceto bari in nema a gare su, wato ka riƙa roƙon wannan yara ƙanana da suka mutu, ka riƙa cewa da ɗanka ƙarami da ya mutu, ɗana wani ka cece ni, ko mala'ika wani ka cece, ko wali wani ka cece. Za ka faɗi haka kana mai kafa hujja cewa tunda Allah ne ba su ya halatta ka roƙe su. Fa in qulta, in ka ce hadha, fa in qulta hadha, idan ka faɗi wannan, raja'ata ila ibadati salihin, to ka koma ne zuwa ga haƙiƙanin bautar salihan bayi, ka koma kiran wani Allah, ka koma bautar wani Allah, allati zakara Allah fi kitabi, wacce Allah ya ambata a littafinsa. Fa in qulta la, in kuma ka ce a ba zan koma roƙe su ba, to baqala qawluka a'dahu Allah shafa'a wa ana atlubuha mimma a'dahu Allah. To magana ka ta cewa ai Allah ya ba annabi ceto, don haka ina neman ceto a wajen annabi daga abin da Allah ya bashi, wannan magana ta riga ta rushe. Gaba ɗaya wannan bayanin ɗoriya ne akan bayanin da ya gabata, cewar mai shirka zai iya kawo shubuha kai tsaye ya ce ma ai abin da yasa nake cewa ya rasulullahi ka cece ni ko ya nabi Allah, saboda Allah ne ya bashi, dan na roƙar ai ban yi laifi ba tunda Allah ya bashi abin da nake roƙonsa. Sai ka ce da shi to ai ba annabi kaɗai aka ba ceto ba, an ba wa annabi, sauran salihan bayi da waliyai, har yara ƙanana da suka riga mu gidan gaskiya an ba su dama su yi ceto. Shin ya halatta ka roƙe su su ma ka ce tunda an ba su? Sannan ka nuna masa cewa Allah da ya ce ya ba wa annabi ceto kuma shine ya ce fala tad'u ma Allah ahadan, kar ku kira wani tare da Allah. To don haka sai kai wa Allah biyayya, kakka kira wani Allah, sai ka bauta hanya, sai zama Allah zaka roƙa kai tsaye ya ba wa annabinsa ceton kai, sa ka a cikin cetonsa. Shi ko annabi dama tuna an bashi ceto zai yi, kai ne baka da yaƙinin zaka shiga cikin ceton ko ba zaka shiga ba, sai ka riƙa roƙon Allah cewa ya Allah ka sa ni cikin ceton annabinka sallallahu alaihi wasallam, ba wai ka riƙa roƙon waninsa ba.
Za mu ɗora a darasi na gaba. Sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.